Hukumar da ke kula da abinci ta MDD ta tallafa wa 'yan gudun hijira a jihar Tillaberi ta Jamhuriyar Nijar. Hukumar da ke samar da abinci ta MDD ta tallafa wa 'yan gudun hijirar cikin gida a jihar Tillaberi ta Jamhuriyar Nijar da kuɗaɗe da nufin sassauta musu wahalhalun da suka shiga na tserewa daga matsugunansu na asali sanadiyyar aika-aikan 'yan ta'addan arewacin Mali. Ɗaruruwan mutane maza da mata ne suka hallara a dandalin garin Balleyara na jihar Tillaberi domin karɓar wannan tallafin na hukumar PAM wadda ta saba bayarwa a kowane wata ga magidantan da tashin hankalin da ke fuskanta a kan iyakar Nijar da Mali ya tilastawa arcewa. Kamar yadda aka saba, a wannan karon ma kowa ya zo ɗauke da tikitinsa a hannu. Wata mata mai suna Hasiyatu Hussaini, dattijuwa da ta karɓi nata rabon, ta bayyana wa manema labari, sannan ta bayyana farin ciki a game da wannan yunƙuri. Ta ce tashin hankali ne ya koro mu, amma tunda muka zo nan ba mu fuskanci kowace matsala ba. Muna yi wa PAM godiya da tallafin da take ba mu, inda ta ƙara da cewa ni tsohuwa ce, ba zan iya aikin ƙarfi ba, amma duk da haka ina kira ga PAM da ta taimaka mana da kayan aiki ko ma wane iri ne, domin ba zai yiwu mutum ya jira kullum sai dai a bashi ba, a cewar wannan dattijuwar. Sai kuma wani bawan Allah mai suna Brema Isaka, magidanci da ke ɗauke da nauyin mutane aƙalla 14, ya kwatanta tasirin wannan tallafi a gare su 'yan gudun hijirar cikin gida, inda ya ƙara da cewa lalacewar al'amuran tsaro a jihar Tillaberi sakamakon yadda 'yan ta'adda ke cin karensu babu babbaka a ƙasashen Mali da Burkina Faso ya sa al'ummomin garuruwan da ke kan iyakar Nijar tserewa daga garuruwan su don zuwa neman mafaka a wuraren da ba muhalli ba kuma aikin yi, ko a wuraren da babu muhalli babu kuma aikin yi ko wata madogara. Dalili kenan da WFP ke tallafa musu da ɗan abin masarufi. Sai kuma Abdullahi Sa, shugaban ƙaramin ofishin PAM mai kula da jihohin Tillaberi da Doso, ya ce ayyukan rabon tallafi ga 'yan gudun hijirar cikin gida, musamman ma Tillaberi, abu ne da ke gudana a dukkan manyan biranen gundumomin jihar, saboda nan ne mafakar irin waɗannan mutane da suka tsere daga garuruwansu ba shiri. PAM ce ke ba su tallafin abinci a kowane wata. Ya ce nan muna Balleyara, inda akasarin mutane suka gudo daga Bani Bangu saboda hare-haren da aka yi fama da su, aƙalla sun kai mutane 4,000 a nan inda PAM ke taimaka musu da abinci. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka kuma haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.